السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات؟ ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Kul, ka ce da su, ara'aytum ma tad'una min dunillah, ku bani labarin dangin abin da kuke bautata ma wanda ba Allah ba. Aruni, ku nuna min, ma za khalaqu min al-ardi, shin menene suka halitta a ban kasa? Waɗansu malaman suka ce ma daban istifhamiya ce da al-mawsuliya, sai zanto ba nan zance mallazi khalaqu min al-ardi, menene abin da su suka halitta a ban kasa. Duk wani wanda za a bauta ba Allah ba, ba shi halitta sama ba, ba shi halitta kasa ba, ba shi ke zubar da ruwa ba, ba shi ke fitar da tsirrai ba. Abin da duk ke sama da kasa halitta ne na Allah ta'ala. An gane ko? Aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati, shin ko suna da tarayya da Allah wajen halittar sama? Shin sun taimaka masa wajen sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku? Shin sun taimaka ma Allah a wani ɓarya daga cikin ɓaryoyin sama, wani ɓangare daga cikin ɓangarorin sama? Ba wanda ya taimaka wa Allah. Da haka sai ce ituni bi kitabin min qabli hadha. Lafazin ituni, in kana kira'a ka tashi akan sa, alhamza din zaka yi ibdalin ta zanto ya usakina, sai ka ce ituni. Amma inda ka faro baka tsaya ba, sai ka ce am lahum shirkun fis samawati ituni. Zaka yi tahqiqul hamza fil wasli, amma zaka yi ibdalin ta ya'an fil waqt inda al bada'i minha, in zaka fara daga wajenta. Dan na ga lokacin da malam sai ya ce ituni, sai da waɗansu suka kalle shi haka. Dukkan qurra'ul ashara haka suka karanta in dai sun tashi akan ta, ba sai da ya saba. Ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin. Ituni, ku kawo min, bi kitabin, wani littafi, min qabli hadha, kafin alqur'ani, wanda aka ba ku mutanen Makka, ku kawo min shi, aw asaratin min ilmin. Abin da ake nufi da asara min ilmi, yani baqiya min ilmi, ku kawo mun wata ragowar ilimi cikin ilimin da annabawan farko suka gadar muku, wanda ke nuna abotawa abin da kuke bautawa. Asaratun min al-ilmi yani baqiyatun min al-ilmi. Da asara da al-asaratu da al-asaru bi ma'anan wahid, dukkan su bi ma'anar baqiya. Aw asaratun min ilmin yani aw baqiyatin min ilmin in kuntum sadiqina. An hadda gaske kuke cewa ababen da kuke bautawa sun cancanci a bauta musu, to abin da nake so ku kawo mun wani littafi kafin Qur'ani wanda ya nuna haka, ko kuma ku kawo mun wani ragowar ilimi wanda kuka ci gadon sa daga annabawan farko da ya nuna haka. In ko babu, to ya zanto ƙarya kuke kenan, ba abin da za a bauta masa sai Allah ta'ala shi kadai. Sai ce
ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
Wa man adallu, babu mafi bata a ban kasa, mimman yad'u min dunillah, sama da wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba. Ka tashi faɗuwa, a madadin ka ce ya Allah, ko ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amalan bi qawlihi ta'ala allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ji ka kira wani ba Allah ba. Ka tashi rantsuwa, sai ka rantsa da sunan wani ba Allah ba. Ba mafi barna, ba mafi halaka a ban kasa min manya da min dunillah, sama da wanda yake kiran wani wanda ba Allah ba, man la yastajibu lahu, wanda ba zai taba ansa masa ba, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama.
Wallahi duk wanda ka kira, ko mala'ika Jibril ka kira, ko Mika'ilu, ko wa dama dai mutane ba sa kiran Azra'ilu ne. Duk mala'ikan da zaka kira dan ya ansa maka, ka ƙarshen kusanci da Allah kenan, dan su ne mukarrabuna. Ko ka kira wani annabi, ba wanda zai ansa maka cikin mala'iku ko annabawa wajen biyan buƙatar ka, ballantana wani waliyi, ballantana shi. In an tashi kira, ana kiran Allah ne kadai. Da haka muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kenan. Gare ka muke bauta ya Allah, gare ka muke neman taimako. Da haka manzo Allah ce idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In ka tashi roko ka roki Allah, in ka tashi neman taimako cikin abin da dan adam baya iya yi, to ka nemi wannan taimakon wajen Allah shi kadai. Abin da dan adam ke iya yi, miƙo mun hula, turo mun mota ta tashi, batir dina yayi weak, taimaka mun da kaza, wannan dan adam na iya yi, babu laifi. Amma cire mun zazzaɓi, arzuta ni, kare mun talauci, banda Allah ba mai iya yin wannan. Dan haka idan ka kira wani sai ya zanto kai shirka. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Kiran wani wanda ba Allah ba salo biyu ne da shi. Ko dai ka kira shi da sunan cewa shi za an sa maka bukatunka. Kaji mutum ya ce ya Shehu wani zo da kanka, ya dan ummul khair zo da kanka. Wannan shirka ce irin wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mutanen Makka akan ta. Dan suna kiran Lata, suna kiran Uzza. Duk wanda ka kira, duk salihancinsa, sunansa kayi shirka. Shi bai zama gunki ba tunda salihin bawa ne, tunda annabi ne, tunda mala'ika ne, tunda wani bawa ne sananne da salihanci. Amma kai kayi shirka dan ka kira wani wanda ba Allah ba. Ka karya ka'idar faɗin Allah ta'ala wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kar ka kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai taimaka maka ba, ba zai iya amfanan ka ko cutar da kai ba. In ko kai haka ka zanto cikin mushrikai. Kaga kiran wani wanda ba Allah ba da nufin ya biya buƙata shirka ne. Salo na biyu, ka kira shi ba wai dan ya biya buƙata ba, sai dan ka yi tawassuli da sunansa. Ka ce ya Allah albarkacin mala'ika Jibrilu, ya Allah albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah albarkacin Musa, albarkacin Isa, ya Allah albarkacin Shehu wani ko wali wani. Kaga yanzu nan kayi tawassuli da sunansa ne, ba shi ka kira dan ya warkar maka da matsala ba. Kayi tawassuli da sunansa. To shi kansa wannan tawassulin haramun ne kai tawassuli da sunan wani mutum. Ana tawassuli ne da sunan Allah. Da haka Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu allazina yulhiduna fi asma'ihi sayajzuna ma kanu ya'malun. Allah na da kyawawan sunaye, in kun tashi roƙon shi sai ku roƙe shi da sunan. Sai ya Allah dan sunanka Allahu, dan sunanka Ar-Rahman, dan sunanka Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Basit, dan sunanka Al-Muta'alu Al-Qarib Al-Mujib, an samu buƙata. Ka roƙi Allah, ka kama kafa da sunansa. Wannan shine cikakken tawassulin da Alqur'ani yake yi, kuma irin sa manzon Allah yayi. Ya tabbata cikin hadisi ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Ya Allah, ina roƙonka dan sunan da yake naka ne, dukkan wani suna da yake naka, kai ka rada ma kanka suna da shi, ka saukar da shi cikin littafinka, ko ka sanar da shi wani bawa cikin annabawanka salihai, ko ka sanar ko ka keɓanta da shi da ilimin gaibinka. Ya Allah, ina roƙonka dan wannan sunayen wanda na sani da ban sani ba, ka biya mun buƙata ka. Kaga a qur'anance ana tawassuli da sunan Allah, a hadisance ana tawassuli da sunan Allah. Duk wanda ya tawassuli da sunan wani, ko mun girman mutumin, sunansa kai bid'a. Idan ko ka kira mutumin da sunan ya ansa maka kuma kai shirka kenan. Daidai ki da shirka ta fita daga musulunci. Sai dai in kai jahili ne sai a faɗakar da kai, ba za a ce ka zama kafiri ba, za a ce ka zama mushriki ba, sai a ce abin da kai shirka ne, duk da kai ba shirka ka nufata ba. Amma daga yau in aka yi ma'azi ka ci gaba da yi, to ya zama shirka kenan, ba wani bambanci kenan. Idan ka kira sunan wani ka ce dan wane, sai a ce kai bid'a kenan. Ba a cewa Allah dan wane, sai shi Allah din dan kansa, dan sunansa, dan ya ce wallahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dhal ladzina yulhiduna fi asma'ihi. Dan bid'a na iya cewa da kai, to yanzu kana nufin annabi bai da daraja? Annabi na da daraja, ba wanda ya fi shi daraja sallallahu alaihi wasallam. Wa ya kai, wa ya kamar ka, wa ya san asali ya naka, wa ya samu irin rabanka, tunda Allah ya yabe ka, duka wanda yake kama yi gaba. Matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama wato matsayi ne babba, ba wanda yayi daidai da shi, ballantana a ce kire. To amma cewa yana da matsayi daban, Shin ya halatta a roki Allah da sunansa kuma daban? Mun yadda yana da matsayi, ko ma mutum imaninsa ba zai cika ba sai yadda annabi yana da matsayi. Mun yadda salihan bayi suna da matsayi, annabawa da mala'iku suna da matsayi, wannan daban. Amma mu kama sunansu mu roki Allah mu yi tawassuli da sunansu, wannan ko muna buƙatar dalili a Qur'ani ko hadisi. Wa duna zalika kharqul qatadi, kamar da suke cewa a larabci, wa duna zalika kharqul qatadi, wato ka zuwa ka samu dala da Goron Dutse ka nike su da abin ne da dutsen nika, shi ya fi sauƙi sama kawo wannan dalilin. Hatta yalijal jamalu kenan fi sammil qiyasi, hatta yasira al-ghurabu abyada, har sai ranar da hankaka ya zama fari, ko abin da Bahaushe ke cewa sai ranar da tulu yayi gashi, sai ranar da ƙaho yayi, sai ranar da jaki yayi ƙaho. Ana ba za ka iya, babu yadda za ka iya kawo dalilin da ake buƙata, Qur'ani ko hadisi. Sahabbai suna tawassuli da addu'ar annabi, amma ba sa tawassuli da gangan jikinsa ko sunansa. Addu'a su za su su roƙa mana Allah mu yi tawassuli da addu'ar ka. Shi yasa da annabi bar duniya, kamar da hadisi cikin Bukhari, sai suka koma suka je suka yi tawassuli da addu'ar Abbas ibn Abdul Muttalib, babban annabi. Sai Abbas, ya Ubangiji, da muna tawassuli da addu'ar annabi ka an samu, yanzu muna tawassuli da addu'ar babban annabin ka shine Abbas. Inda da gangan jikin annabi suke tawassuli, me bambanci tsakanin annabi da rai da annabi ba rai? Tsammanin da gangan jikin su zai zagonye yadda ƙasa ke zagonye da gangan jikinmu? Allah ya haramta wa ƙasa cin naman annabawa. Matsayinsa da rai daidai yake da matsayinsa ba rai, sallallahu alaihi wasallam. Da haka Abubakar ce, tsifta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, kanshi kake lokacin rayuwarka, kanshi kake har ka mutu din ma ya Rasulullah. Ba bambanci tsakanin annabi da rai da annabi ba rai, sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba a gangan jiki ne, ba a tawassuli da gangan jikinsa, ba a tawassuli da sunansa, a'a, ana tawassuli da addu'arsa. Shi yasa da ya bar duniya sai suka koma tawassuli da addu'ar Abbas. Kuma lokacin Muawiya aka yi tawassuli da addu'ar wani, addu'ar wani, duk wani salihin bawa sai ake tawassuli da addu'arsa. Kuma annabi da kansa kafin ya bar duniya yake cewa akwai wani mutum zai zo muku daga ƙasar Yaman, sunansa Uwaisul Qarni, in ɗaya daga cikin ku ya gan shi ya nemi ya masa istighfari. Bai yi zamani da annabin ba fa. Wannan fa su ne manyan waliyan Allah, amma kun ji na da dariƙa da nassin hadisin annabi Uwaisul Qarni aka ce in ka gamu da shi ya maka istighfari. Cikin tabi'ai yake, baya cikin sahabbai ma, bai zo duniyar ba sai bayan annabi ya bar duniyar. Uwaisul Qarni, kaga manyan waliyan Allah kenan. Ga su Hasan al-Basri alladhi yushbihu kalamahu kalam al-anbiya, alladhi yushbihu kalamuhu kalam al-anbiya, wanda zancansa kamar maganan annabawa, inji malamai masu wazi. Ce idan ka ji magana in ba an fayyace maka ba sai ka ɗauka hadisi ne, ba maganan Hasan al-Basri ce. Duk waɗannan ba su ne manyan waliyai ba masu karamomi? To amma kun taɓa jin suna da dariƙa? Wani ya taɓa zuwa ya ce ni dan dariƙar wani ne a cikin su? Ko shakka ba ma yi waɗancan. Idan muka rantsuwa muka ce wallahi tallahi Uwaisul Qarni waliyin Allah ne, kafara ba za ta kama ka ba. Amma duk wani waliyi yau da za ka ce wallahi tallahi wane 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 waliyin Allah ne, na rantsu da Allah kai ganganci dan ba ka da tabbas. Ba Allah ya faɗa maka ba, manzon Allah ya faɗa maka ba, dan ina ka samu? A kenan in zaka kira sai ka kira sunan Allah shi kadai. Allah ake roko. In kuma zaka yi tawassuli sai ka yi tawassuli da sunansa. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Ba mai bata a ban kasa saboda wanda ya kira wani wanda ba Allah ba, wanda ba zai taba ansa masa ba har ya zuwa ranar tashin kiyama. Wa hum an du'a'ihim ghafilun. Wa hum, su waɗanda aka kira din, an du'a'ihim, dangane da kiran mai kiran su, ghafiluna, sun gafala, ba su sani ba. Duk wanda ka kira yanzu, ka kira Annabi Isa, bai san ka kira shi ba, tunda ya riga an riga Ubangiji ta Allah riga ya ɗauke shi zuwa sama. Ka kira Annabi Musa, ya riga ya mutu. Ka kira dukkan wani annabi, ya riga ya mutu, bai san ma ka kira shi ba. Manzon Allah ne yake da waɗansu lokuta da Allah ke dawo masa da ransa dan ya ansa sallama. A cikin tahiyya idan ka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu ko assalamu ala nabi wa rahmatullahi, annabi sai an dawo mun da rai na ce wa alaikum assalam. Kar ka ga ku masallatan kuna da yawa, ga ku a Maiduguri, ga ku a Kano, ga ku a Makka, Madina, Pakistan, ina ne. Allah ne ya san yadda yake shigarwa da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Amma banda wannan, dukkan wani annabi da zaka kira bayan mutuwarsa ba da lokacin da zai ji ka. An fahimta ko? Saboda haka idan ma ka kira ba zai ji ka ba. Wa hum, su waɗanda ake kira din, almad'uuna kenan, an du'a'ihim, dangane da du'a'ud da'ina, ghafiluna, sun gafala, ba su sani ba.
Wa idza hushira an-nas, ranan da za a busa ƙaho ranar tashin kiyama, in an tara mutane, kanu lahum a'da'a, su waɗanda aka kira fa, kanu lahum, sai su kasance a'da'an, abokanan adawa, lahum, ga waɗanda suka kira su. An gane ku? Wa kanu bi ibadati kafirin, a wannan rana za su kafirce wa ibada da kai musu, ce wace ka kira mu, wace ka musu sunana, wace kai to sai sunana. Wallahi duk wanda ka kira ba Allah ba, duk wani shehi da ka kira, ranar tashin kiyama sai ya tsaya da kai gaban Allah ya ce wace ka kira ni. Wa yawma yunadihim kenan fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum tazumun, qala alladhina haqqa alaihim alqawlu rabbana ha'ula'i alladhina aghwayna aghwaynahum kama ghawayna tabarra'na ilayka ma kanu iyyana ya'budun. Duk waɗanda aka kira za su ya Ubangiji, waɗannan su ne batattun da muka ba su abu ba hujja suka bi mu, yan bi ta zai kenan, mun faɗa sun bi, agawainahum kama gawaina, dama mu batattu ne ko muka ba su abai bai su muka jinkir da su suka bi mu. Tabarra'ana ilayk, a yau mu dai muna barranta zuwa gare ka, ibadar da suka yi ba ruwanmu da ita, su nemi wanda suka yi wa, ba ruwanmu. Ma kanu iyana ya abudun, ba mu suka bauta ba, ba mu suka kira ba. Ran tashin kiyama haka za a yi. Kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadati mukafirin, a wannan rana za su kafirce ma ibadar da suka yi musu. Sai ce
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, idan an karanta musu ayoyinmu, bayyinatin, ayoyin da suke bayani abin da muke so da wanda ba ma so, qala allazina kafaru lil haqqi, sai ka ji kafirai sun faɗa ma gaskiya, lamma ja'ahum, yayin da gaskiya din ta zo musu, sai su ce haza sihrun mubin, wannan sihiri ne kawai, ba gaskiya bace ba. Am Ubangiji ce bari yaqulu naftarahu, suna cewa wai manzon Allah ne ya kirkiro wannan alqur'ani, ba wahayi ne daga wajen Allah ba. Qul, ka ce da su, in iftaraituhu, in hanni na kirkiro alqur'ani din, fala tamlikuna li min Allah shay'a, to ai ba za ku wadatar da ni komai wajen Allah ba yayin da Allah zai kama ni da azaba, azabar waɗanda suka kirkiro. Me na ku na damuwa? Huwa a'lamu bima tufiduna fi, Ubangiji ta'ala shine mafi sani dangane da abin da kuke tattaunawa cikin sa. Tufiduna fi, al-ifadatu fi shay, al-khawd fihi kenan, wato abin da kuke kukkutsawa cikin sa, maganganun da duk ga dama ku faɗa, Ubangiji ta'ala ya sani. Kafa bihi shahidan baini wa bainakum, Ubangiji ta'ala ya isa ya zanto shine mai shaida tsakanin ni da ku. Wa huwa al-ghafurur rahim, kuma Ubangiji ta'ala shine al-ghafur mai jin kai, shine ar-rahim sannan mai tausayi ga bayinsa, ko kuma al-ghafur mai gafara, ar-rahim kuma ya zanto shine mai jin kai ga bayinsa. Ya ƴan uwa, wallahi babu laifi a ban kasa sun da ka kira wani wanda ba Allah ba. Ina ƙara jaddada muku, kar ku ga mun kautata harshe, abin da malamai suke na ɓoyewa mutane gaskiya ya kai mutuka. A ce ka kira sunan wani wanda ba Allah ba, wannan mutumin yana da tarihin haihuwa fa, an haife shi rana kaza ga watan kaza a shekara ta kaza. To kenan akwai waɗansu mutane kafin sa waɗanda suke in har yanzu sai an kiraye shi ko an yi tawassuli da sunansa buƙata ta biya. To waɗanda aka halitta kafin su su roƙi Allah ko su roƙi shi ba? Inda wannan mutumin ake roƙa, ya za a roƙe shi? Inda sai an yi tawassuli da sunansa, ya za a yi? Daidai da Uwaisul Qarni ba ta aka yi tawassuli da sunansa ba. Manzon Allah ta yi duk wanda ya sadu da shi ya sa ya masa istighfar. Tawassuli da me kenan? Addu'arsa, istighfar. Dukkan wani salihin bawa abin da zai ce da kai shine zan taimaka maka da addu'a, amma kar kira ni, kar ya ce kuma ka yi tawassuli da sunana. Dukkan wanda za a ce a kira ka kira shi ko ka yi tawassuli da sunansa, a baka wata addu'a kana kiran sunan aljani ko kana kiran sunan wani wali, ka tabbatar kayi shirka. Kuma wallahi idan ka mutu haka Allah ba zai gafarta ma ba. Dan Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah baya gafartawa idan aka yi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Da haka in zaka roƙa ka roƙi Allah, in zaka yi tawassuli ka yi tawassuli da sunan Allah, ko ka yi tawassuli da aikin ka na gari, da sallarka da azuminka, duk wannan ana tawassuli da su. Ko ka yi tawassuli da imaninka, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ya Allah, sai muka yi imani, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana saboda me?
Imanin kaga tawassuli da imani kenan, tawassuli da sunan Allah ko tawassuli da imani ko tawassuli da jihadi. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila, ko nemi wasila zuwa wajen Allah. Me wasilar? Wajahidu fi sabilihi, ku yi jihadi. Wasila ne da ake ansa addu'ar mutum da shi. To amma ce kai tawassuli da sunan wani, kai tawassuli da sunan wani, ai ba a san waliyan Allah, an hana ayi tawassuli da su. Duk wanda ya faɗa maka wannan ya kawo maka hujjar da aka ce ayi tawassuli da sunan wani a cikin Qur'ani ko hadisi, wallahi ba zai iya kawowa ba. Tunda ba za su iya kawowa ba, shine sai je can su yi zagi, je can su yi ashar, je can su yi wahabi. Kai baka san su waye wahabiya ba, amma an zagi wahabiya kuma kana kin su. Me yasa kake kin su? Kai ma baka sani ba. Saboda malamin ka ya zagi wahabiyawa, ya ce wahabiya ba mutanen kirki ba ne ba. To ya faɗa mana su waye mutanen kirki. Ko mutum ya zo nan gurin ya ce mutanen Makka wai duk kafirai ne, shi kuma yana bin gwamna yana maula a bashi kujerar Makka, yana bin gwamna yana kamun kafa a bashi kujerar umara, ya je ina? Makka, garin suwa? Kafirai a wurinsa. Dan Allah ba ya kamata yi ko dai ka kafa rundunar jihadi ka je ka kori mutanen Makka tun da kafirai ne, ko kuma ka daina zuwa tun da garin kafirai ne, me zai kai kai mumuni? To wallahi duk wannan san zuciya ne kawai na malamai, ta yadda sun gajiya wajen kawo hujja, shi yasa sai dai su yi zagi, su ce ba wahabi, su ce dai ko dan ba dan izala ko dan zilzala za su ce da kai kanka. Kai dai kana kan Qur'ani, kana kan hadisi, shine magana. Kana kan Qur'ani, kana kan hadisi. Qul illahu thumma zarhum fi khawdihim yal'abun.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
Allah ce kul ka ce da su ma kuntu bid'an min ar-rusuli, ni manzo ban zanto ba bid'an min ar-rusuli, farkon manzanni. Kafina da can an yi waɗansu manzanni sun rigaye ni sun isar da saƙo. Inda a ce ba wanda ya taɓa zuwa da ƙa'idar bauta ma Allah shi kaɗai sai ni, to da wannan sai ya zama abin da zai sa a kangare man ko a bijire mu. To amma dukkan manzannin da suka rigaye ni kowa ya zo da ka'ida ta tauhidi, ka'ida ta imani, ka'ida ta kaɗai ta Allah da ibada. Ma kuntu bid'a min ar-rusul, ban zanto ni ne farkon manzanni ba, ban zanto ni ne kagagge cikin manzanni ba. Wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum, kuma ban san me za a yi mun ba, kuma ban san me za a yi muku ba. In attabi'u illa ma yuha ilai, ba abin da nake bi sai abin da aka yi mun wahayinsa. Wa ma ana illa nadhirun mubin, kuma ni ban zama ba face dai mai gargaɗi ko mai bayyanar da gargadinsa ga mutane. Wannan shine aiki na, ba kowa ne ni ba, ba ni da siffa ta uluhiyya, ba ni da siffa ta rububiyya, a'a ina da siffa ne ta risala da nubuwa, manzanci da annabci. Ina da siffa ne ta albishara wan nizara, wato bishara da gidan aljanna ga wanda suka yi aiki na gari, ko gargaɗi da jan kunne ga wanda suka yi mummunan aiki. Kalmar cewa wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ban san ba me za a yi mun, kuma ban san ba me za a yi muku. Malamai sun yi maganganu guda biyu akai. Waɗansu malaman suka ce ma'anarta wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum yani fi dunya, ban san ba me za a yi mun, kuma ban san ba me za a yi muku a nan gidan duniya. Ban sani ba shin na iya cin nasarar isar da manzancin nan, ko za ku kore ni, ku kore ni daga gari ku fitar da ni, shin za ku kashe ni, ko kuma zan ci nasara in isar da manzanci ba tare da kun yi min ta'adda ba. Haka kuma ban san ba me zai fare ku, shin za a dirkake ku da azaba irin yadda aka yi wa kafiran farko, ko za a ƙyale ku a yi muku jinkiri? Wannan duk ban sani. Akwai malaman da suka fassara shi haka, wa ma adri ma yufa'alu bi wala bikum, ban san ba me za a yi muku, kuma ban san ba me za a yi muku, wato kan abin da ya shafi duniya kenan. Fassara ta biyu waɗanda suka ce wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum, ma'anarsa ban san ba me za a yi mun gobe kiyama, kuma ban san ba me za a yi muku a gobe kiyama. Abin nufi ban san matsayina ba a wurin Allah madaukakin sarki, shin azaba ce ko rahama? Haka kowa ban san matsayin ku ba, azaba ce ko rahama. Cikin waɗannan maganganu guda biyu wanne ne ya fi dacewa a bai ma wannan aya? Ma'anar farko, ma'ana cewa ban san ba meye matsayina, ban sani ba shin za ku ci nasara a kaina ko ba za ku ci nasara a kaina ba. Lalle wannan shi ya fi dacewa a baima wannan aya. Waɗanda suka baiwa wannan aya wannan ma'ana ma Suka ce ko da ita din ma to an shafe ta, domin daga baya Ubangiji ta'ala ya riga ya tabbatar wa manzon Allah zai ci nasara a kansu. Ya yi masa bishara cikin ayoyi da dama, li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayk. Itmamu ni'ma kaga ya kuma nasara wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Yanzu an ba shi labari, ma'ana an riga an shafe wancan maganar kenan. Amma waɗanda suka ce a'a, ayar tana magana ne kan cewa manzon Allah bai san matsayinsa ba gobe kiyama, bai san matsayin kafirai ba. Suka ce bayan ya faɗa haka ma har kafirai sun yi ta shela cewa idan haka ne dan me zai ce mu bi shi, shi ma da ba da tabbas. Ga kuma Allah ya saukar masa ya ce ya faɗa wa ma yadri ma yufa bi wala bikum, yau wanda ba da tabbas ya ce wani ya zo ya bi shi kuma. Suka ce wannan ma'anar ake nufi, har ma suka kafa hujja da hadisin Aisha radiyallahu anha, hadisin Aisha ko da ba Aisha ba kai, wata mace cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Abdullahi da Usman ibn Maz'un ya rasu, bayan ya rasu yar uwarsa ta zo ta ce alherin Allah ya tabbata gare ka ya Abu Sa'ib, shahadati laka annaka min ahli janna, shaidar da nake maka ina ba da tabbata kana cikin yan aljanna. Da manzon Allah ya ce wa ya faɗa miki na cikin yan aljanna, wa ya faɗa miki na cikin aljanna? Yace ni kaina ga ni manzon Allah wa ma adri ma yufa'alu bi, ni kaina a matsayina na manzon Allah ban san me za a yi ba, ya zaki ba da shaida akan sa cikin cewa na cikin aljanna? Yace ni da kan ina kyautata masa zato cewa lalle yan aljanna ne, amma in ce take in ce ba zai iya yi cewa ba, dan ko ni manzon Allah ban san me yayi shafe ni ba. Hadisi ne sai to amma Ibn Kasir ya ce wannan riwayar wa ma adri ma yufa'alu bi ɗauke ta ka ajiye, akwai wata riwayar wa ma adri ma yuf'alu bihi, riwayar cewa ban san me za a yi masa ba shi kenan. Amma manzo Allah ya san matsayinsa, ya san matsayinsa, ya san shine farkon wanda zai fara shiga aljanna sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai ko da mun bata wannan ma'ana ta biyu, sai zan to manzo Allah ya faɗi haka ne ala sabili tawadu, dan kaskantar da kai. An gane ko? Ala sabili adamul intisar lin nafs, dan cewa baya taimakon kansa, da'awar yake so a fahimta, shi yasa sai ba da ka'ida ta imani wanda ita ke sa asira. In atabi illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhir. Wannan kuma wani bawan Allah ne mai sauraron darussa game da rubutu, sunan shi Khairullahi Muhammad Auno. Yace kai bayanin cewa a cikin fatawar da ka faɗa ranar 19 ga watan Ramadan dangane da taimama, ka ce ana shafar hannu ne kawai zuwa wuyan hannu da kuma fuska, ba a shafar hannu zuwa mirfakai. Yace ni kuma na karanta cikin Muwatta na Imam Malik, an karɓo daga Nafi' yake cewa Abdullahi dan Umar ya dawo daga wurin da ake kira Jurf. Lafazin Aljurf wani ƙauye ne da bayan garin Madina yake, amma yanzu yana cikin Madina, ta zama unguwa cikin unguwannin Madina. Ya dawo daga Jurf, sai ya zo ruwa ya yanke masa, yana son ya yi taimama, sai ya yi taimama, cikin taimamar ya shafi har gwiwar hannunsa. Ya ce kuma sannan an tambayi Malik Ibn Anas dangane da yadda mutum zai yi taimama, yadda zai taimama, ya ce mutum zai yi taimama ne ya shafi har gwiwar hannunsa, sannan kuma zai bugi kasa ne sau biyu, bugo na farko da bugo na biyu. Ban ce maka ba babu hadisai wanda suka ce a yi bugo biyu, amma duk hadisin da ya ce a yi bugo biyu hadisi ne da'ifi. Duk hadisin da ya ce a yi bugo biyu, a shafi kasa sau biyu kafin a yi taimama, fa'alam annahu hadisun da'if. Duk hadisin da ya ce a shafa zuwa gwiwar hannu bai inganta ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Gashi nan cikin Bukhari, ka je ka duba hadisin Ammar ibn Yasir da sauransu. Za ka samu duk hadisin da suka inganta sun tsaya ne a daidai wuyan hannu, kuma bugo ɗaya ake wa ƙasa ba biyu ba. Ka duba Bukhari, ka duba Muslim, ka duba ingantattun hadisai, amma duk wanda ya kara kan haka da'ifi ne. Da haka ma Bakar Abu Zaid ya kawo shi cikin littafin Ma la yasihu fihi hadith, sai jero waɗannan al'amuran da ake cikin taimama wanda na faɗa maka cewa babu hadisi a kansu.